Hukumar Zakka da Waƙafi ta Jihar Kebbi ta karɓi gidaje biyu da gona a matsayin waƙafi a garin Argungu. A ci gaba da ƙoƙarin bunƙasa harkokin waƙafi a jihar Kebbi, Hukumar Zakka da Waƙafi ta ziyarci fadar Mai Martaba Sarkin Kabin Argungu, Alhaji Ismail Muhammad Mera, domin karɓar wuraren da sarkin ya bayar a matsayin waƙafi ga hukumar. Wuraren da sarkin ya bayar sun haɗa da gidaje guda biyu da kuma gona mai faɗin hekta 2 da ke cikin garin Argungu. Wannan mataki ya kasance wani babban ci gaba a ƙoƙarin da ake yi na amfani da waƙafi wajen taimakon al'umma. Haka kuma iyalan marigayi Kaka Yusuf Argungu sun bayar da wata kafa da aka riga aka maida ta makarantar Islamiyya domin koyar da darussan addinin Musulunci. Wannan yana nuni da irin haɗin kai da goyon bayan da al'umma ke baiwa hukumar wajen yaɗa ilimi da kuma addinin Musulunci. A yayin da hukumar ta kai ziyarar fadar sarkin domin karɓar wuraren, Mai Martaba Sarkin Kabin Argungu ya yi jawabi inda ya bayyana muhimmancin bayar da waƙafi wajen taimakon mabuƙata da kuma ci gaban addini da al'umma gaba ɗaya. Ya kuma buƙaci al'umma da su yi koyi da wannan kyakkyawan misali.
Amin, amin.
Nan da aka ɗora muku, Allah shi
Amin, amin.
Kuma ya sa cikin nasara, kuma sa ran al'amari sa shan da tabbata cikin sannan har cikin lokaci da kuma akwai jihohin da wannan al'amari ya yi nasara ƙwarai da gaske.
Amin.
A kamar wannan Jigawa, an samu masarauta ƙarshen shekara ta raba miliyan 500 tun da an karɓa ga an wayannan Allah kore ma yin su buhuhuwa da yawa da aka raba ko fatanmu Allah ya kawo wannan al'amari a samu wannan matsaya a cikin
Amin, amin.
Yake da Allah ya ba al'ummar mu, in muna fitar zakka da ya kamata, ba a samu na ƙiri a cikin ƙasar. Allah kowa zai iya ɗaukar nauyin abin da zai ci. Ko shi da aka samu a yi al'umma ta wadata. Abun yi ne, kuma ne dukiya ce ta Allah. Kowace rashin da cikin wannan aiki na kan sai ta ƙaru. Za mu duk abin da za mu iya gwargwadon hali ba da goyon baya da nuna abin da na jawabi na sallah wanda bai bayani na su amfani su amfani da mutunci. To shi a daidai da sunna shi ya kamata. Ko da mutum ya saba ko wanda yake ba ya raba biyu, ya ba da rabi ta hannun wannan kuma sauran kuma wanda saba sai ya bayar. Kuma wacce wasu mutum ka Allah shi ne jagora.
Allahumma amin.
Allah ya sa cikin nasara.
Amin,
ya sa wannan Allah kai lafiya gare shi.
Amin.
Wannan gidan da makarantar mata ne mai kyau. Da mutane suka yawa a cikin shi, sai muka gina tare da cewa muka gina babban makaranta na tsakiya da muka ba ɗan goma. Daga nan muke biyan cewa masu, amma na gina wurin tare da sa hannun cewa. Ban sani sai na magana da mahaifin shi. Dan shi malamin da muka fara ba ya rasu. Su da na hannun ta mishi ba sake magana ba. Kuma mu bar ta can gare su, shi da iyayen shi. Amma akwai ta makaranta nan cikin gidan da yara na su. Na ganin zai fi sauƙi shi kuma yanzu shi hannu.
Allahu Akbar.
Yaran duk wanda Allah ya ba su ci gaba da kula da ita. Amma daɗa tare da su domin kuna sa idanu.
Shi ma dai sakataren hukumar, Malam Faruk Aliyu Nasarawa, ya gode wa sarkin bisa wannan gagarumin tallafi da kuma goyon bayan da ya baiwa hukumar, tare da ba da tabbacin cewa za a yi amfani da wuraren bisa ƙa'ida da kuma manufar da aka bayar da su.
Wato makeken ko makekiyar gona kenan ta Mai Martaba Sarkin Kabin Argungu, wadda ya ba su umarnin a ɗebe hekta 2 a cikinta a hannanta shi ga Hukumar Zakka da Sadaka da Waƙafi ta Jihar Kebbi domin a gudanar da shi bisa ga tsari na addinin Musulunci. Ya bayar da shi matsayin waƙafi. Kuma a wannan wurin kenan insha Allah za a fitar da wato mita 200 tsawo, mita 200 faɗi, kamar yadda Mai Martaba ya yi umarni a gabatar da shi ga Hukumar Zakka da Sadaka ta Jihar Kebbi, wato matsayin waƙafinsa.
Muna roƙo Allah Subhanahu wa Ta'ala ya karɓa masa kuma ya yawaita muna ire-irensu kamar yadda aka gani cikin gari. Mun je waɗansu gidaje da ya bayar matsayin waƙafi, kuma gashi mun zo wannan makekiyar gonar da za a fitar da wato mita 200 tsawo, mita 200 faɗi na wannan bagire domin karɓar su matsayin waƙafi. Saboda haka da wannan mun karɓi wannan waƙafi, muna roƙo Allah Subhanahu wa Ta'ala ya karɓa masa ya kuma sanya masa zuriyarsa albarka.
A ƙarshe, shugaban hukumar zakka da waƙafi ta jihar Kebbi, Sheikh Umar Isa Magaji, ya jinjina wa sarkin da iyalan Kaka Yusuf bisa gudunmawar da suka bayar, yana mai cewa wannan wani muhimmin ci gaba ne da zai taimaka wajen gudanar da ilimin addini da kyautata rayuwar al'umma.
Muna wa Allah godiya subhanahu wa ta'ala da ya bamu wannan dama muka zo domin hauzin waƙafin da aka yi. Hakika mun halarci waɗannan wuraren kuma mun ga irin yanayinsu, kuma muna fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya amshi wannan aiki, Allah kuma ya ninka shi, Allah ya ninka shi ninkin ba ninki. Muna fatar wannan takadimi da aka yi, wannan gabatarwa da aka yi, wannan jagoranci da aka nuna, Allah ya sa alherinsa ya game dukkan al'umma ta wannan jiha. Muna fata waɗanda za su ga bayanin ga su kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya zaburar da zukatansu zuwa ga koyi da wannan aikin da aka yi. Wannan aiki hakika duk wanda ya koyi da shi, addallu alal khairi ka fa'ili. Man sanna sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah. Wanda ya aikata aiki na alkhairi wanda shari'a ta yarda da shi yana da lada, kuma yana da lada wanda ya koyi da shi har zuwa ranar kiyama. Muna fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da ladar wannan aiki kuma ya sa duk wanda ya yi koyi da wannan hoɓɓasa da aka yi, Allah ya kai lada ga wanda ya nuna gabaci a cikinsa.
Hukumar ta sha alwashin ci gaba da gudanar da irin wannan aiki a sauran sassan jihar Kebbi domin tabbatar da an yi amfani da waƙafi ta hanya mafi inganci. Mambobin hukumar ta zakka sun haɗa da Alƙali Zakariya Yaldu, Imam Muktar Abdullahi, Dr. Faruk Sidik Tilli, Alhaji Haruna Yahaya Gwandu, Alhaji Hamza Ahmad Birnin Kebbi, Malam Sani Muhammad Zaga, Malam Usman Usman Gwaron Gwaji da dai sauransu. Ƙarshen wannan rahoto kenan, Yahaya Abubakar, IMS TV, daga jihar Kebbi a Najeriya.